To sai kuma ƙungiyar ta zo ta yi bacci, wallahi sai da ta yi bacci na fiye da shekara 10.
Wannan kalma tana da girma, kuma dole na tabbata tashin ta aka yi.
Kaga shekara 10 baya akwai abubuwa da suke buƙatar updating, so a dube su.
Matsaloli da yawa suka sa AMIS ta yi bacci da, amma babba daga ciki shine rashin transparency na kuɗin nan.
Ba sai iya yi ba, ba kuma bacci aka yi ba, sai dai a mana afuwa don ba a irin sa ido ana checking, ana ganin me ake ciki, ina aka tafi, ina aka tsaya, ina aka dosa.
A shirye nake don ba da gudunmawa na daidai gwargwado, insha Allah, har abadin abada.
To hakika mun taso da ƙarfi, kusan duk ƙasar nan ana sha'awar mu saboda hazaƙa da yaran mu suke da shi. Don gaskiya an ka zo wajen ilimin addinin, abin da mu muke da shi, su a can kudu gaskiya ba su da karatun addinin ba da ƙarfi kamar namu. To sai zama da cewa duk lokacin da aka je gasan ma, jihar Bauchi tana zama na biyu ne ko na ɗaya, amma ba mu taɓa wuce na uku ba. To sai kuma ƙungiyar ta zo ta yi bacci, wallahi sai da ta yi bacci na fiye da shekara 10. To shine dai still su ma education committee din suka matsa hukumar, suka zo su ma suka ce to mu sake dawowa dai mu zo mu ga yadda za a farfado da ita wannan ƙungiya, saboda tana da amfani ƙwarai da gaske. Gashi ma yanzu a ƙasa stakeholders ne, amma a nan Ministry of Education na jihar Bauchi ba mu zama ba tukuna. Kaga dole za mu gaba ɗaya, dole za mu haɗe ne yadda za a samu ci gaba gabaki ɗaya. To shine mu ma muka tattaro 'yan uwa waɗanda suka san mu lokacin da muka fara da kuma sauran makaranti da muka san su, domin suka zo muka haɗa kai domin mu zo mu ga cewa mun farfaɗo. To da muka samu muka haɗa hankalin 'yan uwa, shine muka ga cewa to gara mu yi kwamiti, saboda ba lokaci da zai zama da cewa mu samu yadda za mu rarraba kanmu, mu iya shiga lungu da sako, tare da irin taimako da gudumawa da ku za ku mana, shi zai taimaki ƙarfafa mana gwiwa, shi zai sa mu yi wannan aiki ba tare da gajiyawa ba.
Chairman na AMIS, babban aiki ne a gabanka don ɗabbaka abu wanda yake sabo, sai ka ja ƙafan wando. To mu dai mun ja mun baka yanzu, kuma muna tabbatar maka za mu bi, za mu ba da gudunmawa duk ta kowane lokaci ka zo ka same mu, insha Allah za mu saurare ka, mu ba da dukkan irin gudunmawa da kake buƙata. To nan kamar yadda aka faɗa, akwai kwamiti na patrons wanda yana daga ciki, Professor Ibrahim Danjuma yana ciki, sannan ita Hajiya Aisha Shehu Awal, baki gajiya ba, da ke muka fara tun safe, aikin ɗiba ya yawa. To amma dai alhamdulillah tana ciki na patrons. Sannan kuma akwai Honorable mai girma Dan Maliki, sannan akwai Comrade Abdullahi Shehu, ina iya tuna duk da shi, shi ma muka yi ta zagawa.
So ranka ya daɗe, ina ba da shawara wannan ƙungiya na AMIS ta saka a cikin project ɗinta special program wanda za a jawo hankalin 'yan uwa musulmai a dawo kan hanya madaidaiciya. A samu serious committee na orientation, abubuwan nan da ake yi an san su, a daɗa identifying ɗinsu, kuma a ɗora wa kwamitin alhakin magance su. Akwai expert da yawa suna nan, za su kuma ba da shawara. Abin da ya ba kyau, duk kun san abin da nake faɗa. So a shirye nake don ba da gudunmawa na daidai gwargwado, insha Allah, har abadin abada.
Mun gode da wannan jagoranci, kuma muna fata Allah ya ƙarfafi AMIS, ya sa tafi yadda take da. Allah ya ƙara ƙarfafa ta, Allah kuma ya ba wa kowa ƙarfin gwiwar jajircewa. An riga an faɗi duk abin da ya kamata a faɗa, ni dai nawa fatan alkhairi ne.
Da aka fara meeting ɗin nan na farfaɗo da wannan ƙungiya mai albarka, nakan ba da shawarar cewa don Allah a dubi competent hand da za a sa sha'anin finance, kuma a matsawa finance ya kasance akwai ƙididdigar kuɗi koyaushe. Akwai transparency koyaushe, wai ba na so in ce transparency ne. Akwai yadda za a yi ƙididdigan kuɗi, domin matsaloli da yawa suka sa AMIS ta yi bacci da, amma babba daga ciki shine rashin transparency na kuɗin nan. Ko da a ce Dubu ɗaya aka ce mutum ya tara, ya zo ya ba da 500 ko ma ya ba da 200, idan bai ga komi a kai ba, ko da an yi, in ba a masa bayani ba, sai ka ga wasu wasu ya shiga zuciyarsa, ya zo yana ce ai tara kuɗin mu kawai suke yi suna cinyewa, babu abin da ƙungiyar take so. Da baki sai mu kuma kashe ƙungiyar. So ni dai shawara ta shine, dan Allah a tabbatar an sa sha'anin kuɗi a hannun waɗanda ake tsammanta musu alkhairi, sa'annan kuma ba a bar su ba, a rinka cin kafarsu na lalle a rinka yin bayanin duk kwaban da aka cire, ga yadda aka yi da shi.
A yi bitan objectives ɗinmu daidai da climate change, daidai da kuma zamanin da muke tafiya. Kada mu bar shi ya zauna a kayan don an ce ta shekara 10 tana bacci. A ba mu sani ba yanzu sai an sake kila ai an yafa mata ruwa, don yanzu tana ta idon na ɗan rufe haka, sai an yafa mata ruwa. So kaga shekara 10 baya akwai abubuwa da suke buƙatar updating, so a dube su. Na uku, a samu work plan. Work plan, abin da ke kashe duk tafiya na cikin ƙungiyoyi a cikin al'ummar mu kuɗi ne. Ba samu kuɗin ba fa, a samu a ci ko dai ni na zaro shi haka ga tsauko a yafe mu, a samu a rasa me aka yi da shi. To so yanzu kuma zamanin mu ne, modern days, ba garin kuɗi ne take da ba shine kuɗi ba, ideas ne. Muna duniya ne na idea. In ka lura yanzu duka inda suka fi kowa samun kuɗi a duniya a neman kuɗi, masu idea ne, ba masu garin kuɗi a hannu ba. A jiya ko shekaran jiya ake ce Dangote a Afirka shine na ɗaya, yanzu ana ta kiki kiki ya zamo wani ne can ko me. Yanzu a duniya ma yara ne masu ideas suke da kuɗi. So dole ne AMIS, babban abin da zai bata nasara, ta saka maganan kuɗi. Kuɗi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya kana qiwamu dini bid dananir, tsayuwan addinin ku a samu success da dala ne, da naira ne, da dinari ne, da yan abin da su ɗan maliki suke da shi ne. Sai mu kama kafan shi sosai a riƙe masa wuya. Allah ya saka.